السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. A da farko, kamar yadda ka faɗa, ana gudanar da karatu a wannan makaranta mai albarka tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Idan ɗalibi ya zo makaranta tun daga ƙarfe 7:30 ɗin nan, zai shiga aji ne ya zauna. Lokacin zai tarar da malamin ma a ciki, ko kuma zai ɗan jira malami ya shigo. Abinda ɗalibi zai fara shine zai zo ya fara hada haddasa ta wannan shafi uku da ake a rana, zai ba da ta. In ya gama, wanda yake bin sa zai zo. In ya gama, wanda zai bin sa zai zo. Haka har adadin ɗaliban na wannan aji wanda suke gaban malami su zo su gama ba da wannan haddata. Wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, sai sun kammala. To shi hanyar da muke bi wajen kamar tantance ɗalibai shine kamar mukan ware dama lokaci a shekara wanda shine lokacin ɗaukan ɗalibai. Ɗalibi in ya zo, abin da ake fara buƙata gare shi, ka iya karanta Alƙur'anin da Alƙur'ani? Domin kamar yadda kullum muke gaya wa mutane, wannan cibiya ce ta haddace Alƙur'ani, ba wai a nan za ka koyi Alƙur'anin ka iya shi ba sannan ka zo ka haddace shi. Domin akwai target da aka yi, ana so ka haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya. To kaga aka ce ma ana so ka haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya, ai ba zai yiwu a ce a nan za ka san baƙi, ka zo kai saukar zuƙu, sannan ka zo ka fara saukar tilawa har ka sauke da a shekara ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Sai da haka idan ka zo, abin da za a fara gwada ka dama shine ka iya karatun Alƙur'anin, ka sauke, ko da baka sauke ba dai kana iya karanta shi ko ina, ka san baƙi yadda ya kamata. In dai zamana ka san baƙi, kana iya karanta shi, to muna ganin abin zai zo ma da sauƙi. Shine matakin farko na jarabawa kenan. Za a baka Alƙur'ani kawai a buɗo ma a ce karanta. Daga yadda kake karantawa a nan za a fahimci cewa eh, wannan ya san baƙaƙen Alƙur'ani, yana iya karantawa. To kaga ka iya karantawa kenan. Wannan shine matakin farko a jarabawa. Jarabawa ta biyu da za a yi ma shine za a buɗo kamar shafi kawai, sai in buɗo Alƙur'ani kawai in ce je ka haddace min nan. Na baka shafin, ba biya maka zan ba, ba komai ba, zan ce ka je ka haddace, na duba lokaci. Misali ƙarfe 2 rana ce yanzu, to in ka tafi zan rubuta inda na baka sunan shafin ko ayar shafin ko nambar shafin da kuma lokacin da na baka, sai ka tafi. Idan ka dawo ka ce min ka haddace, abin da zan duba ƙarfe nawa na baka yanzu, ƙarfe nawa, a minti nawa ko awa nawa ka haddace. To in na duba na ga abin da ka yi, zan maka wannan kamar so uku kenan. Na baka hadda, na rubuta shafin da lokacin, ka je ka haddace, ka dawo, na sake baka wani, har sai na yi so uku. Kamar da na gaya, muna da shafi uku ne a rana. To in ka gama duka wannan shafi ukun, za mu haɗa lokutan gaba ɗaya mu gani shafin farko a minti nawa ka haddace shi, na biyu a minti nawa ka haddace shi, na uku a minti nawa ka haddace shi, sai a haɗa su gaba ɗaya. Idan an haɗa gaba ɗaya sai a raba gida uku, sai ga kowane shafi a minti nawa ka haddace. To abin da muke so a nan, inda a makaranta muna da kusan kamar awa 7 ta karatu, awa 9 muke a makaranta daga safe zuwa yamma, amma an ka cire sallah da break za ga akwai awa 7 ta karatu. To ana so alal aƙalli ɗalibi ya zama a awa 5 yana iya haddace shafi uku. Wannan awa 2 za ta zama saboda muraja'a da wasu 'yan karatuttukan da za su biyo baya. To shine wannan kusan kamar tsarin yadda muke gwada ɗalibi kafin ma ya shiga makaranta.
Karanta mu wannan shafin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يوم القيامة يخزهم ويقول ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم.
Eh.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو عام فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Me sunanka? Aminu Bello.
Aminu Bello Haruna.
Unguwa?
Katsina.
Local government?
Malumfashi.
Shekarar haihuwa?
18.
Je ka haddace nan ka dawo.
Nan shafin gaba ɗaya?
Eh.
وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار
قال إني كفار.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن شيئا إلا أن يأتين بفاحشة
ما آتيتموهن.
ولا تعدلوا لتذهبوا لا تعضلوهن.
ولا تعضلوهن. Dan daga ta ce mishi.
To idan mun bi duk wannan matakan mun fara karatu da ɗalibai, karatun yana tafiya bai ɗaya ne dama. In an raba ajujuwa mutum 25 ne ko 30 ne, za a yi ta tafiya tare kullum kowa yana karatu ana rubutawa. Idan yau aka ce gashi kun yi hatima yau, to za a zo kuma a yi muraja'a. Domin karatun namu dama yana tafiya tare da muraja'a ne. Muraja'an nan ba malamin da ka sauke a nansa ne ma za ka yi a nansa ba, wani za a kawo in ya tabbatar mana da tilawar da akwai ta, sai kai muraja'ar da ka Baƙara har zuwa Nasi. Duk abin da karanta a kullum kuma ana baka makinsa. Kullum ana baka har sai ka gama. Suna tattara makin a ga wannan ƙarfin tilawarsa ta kai a yaye shi ma a bashi certificate na da ce Qur'ani ko bai kai ba. In ya zama tilawa ba a same ta yadda ake so ba, to fa sai ka dawo ka nanata. Bayan an yi bikin yayewa an yaye su, za a ware ma kamar wata 2 misali, a ce ka zo kullum ka muraja izu 2 a gaban malami, yana ji yana rubuta maka har sai ka haɗa wata khatimar an tabbatar karatun ka yayi, sannan a rubuta maka certificate na ka da Alƙur'ani.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
وإنه لتذكرة للمتقين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Babbar dai nasarar da ake so a nan, kamar yadda shi mai makarantar ya kafa, shi dai burinsa a zo a haddace Alƙur'ani da. Kuma gashi ana ta yi. Abin nan kullum ƙara haɓaka yake. Daga fara karatunmu zuwa yanzu 2017 ina ga aka fara, zuwa yanzu gashi muna 2022, aƙalla mutum kusan 6,000 ba kaɗan sun haddace Ƙur'ani a cikin gari. Wanda lokacin da yake da raye gaba ɗaya yana raye a duniya mutum 250 ne ina ga suka haddace Ƙur'ani nan. Yana murna yana nishaɗin abin wannan lokaci. Yau shekararsa 3 ko fiye da haka da rasuwa, gashi abin yana ta haɓaka. Kaga wannan farin cikin ya wuce duk yadda kake tunani ma. An kafa abin alkhairi, gashi kuma abin yana ta haɓaka. Kullum jama'a tutsowa suke, kuma karatun yin sa ake yi. Duk wanda yake shakku ya je bincika ya ga yadda yara suke karatun, kai kanka zai baka mamaki. Yaro za ka ga karatun nan ba wai sa ka a gaba za a yi da bulala ana dukan ka ba. A kan kanka kake son abin, tunda karatu ne bai ɗaya yake baka so a wuce, kuma ga target an baka. Sai da haka za ka ga himmar yaran suna yi. To kaga wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne ba ka kafa abin alkhairi irin wannan, kuma abin ya zo ya haɓaka ya karɓu a zukatan jama'a su yarda yana yiwuwa ɗin, kuma gashi yana yiwuwa ɗin, kuma kullum ƙara burin a yi shi ake. Kaga wannan sai dai a gode wa Allah. Alhamdulillah.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Sunana Abdulrahman Garba Hussein, kuma ni ina daga cikin firifofi a cikin wannan makaranta. Muna cikin wata na 8 ne ko 9, kuma muna izu 58. Sha wahala sosai, ƙalubale sosai kuwa. Yawwa, na farko kaga kamar tunda mu muke kamar samari haka, za ka bar harkar neman kuɗi tunda yini ake makaranta, ka riga ka saba riƙe kuɗaɗe, to za ka yi haƙuri da talauci, sai ka haƙuri da talauci, ka riga ka saba riƙe kuɗaɗe. Na biyu kuma sai ɓangaren karatu. Wata rana za ka yadda ka ji da daddare ka tashi ka yadda keta da rana, ka yadda wata ran ya haura ko sau 100 maka, amma sai ka zo ba malami sai ka ji abin yana baka wahala, sai ka ji kamar ma baka biya shi a baya ba. To irin wannan da an sha ƙalubale. Ko kuma wata ran ka sa alamu ka ce a tashe ka, ka wayi gari asuba ta yi saboda gajiya da menene. Ka ba da hadda yau kana tunanin na gobe, ga tilawa kana nema, abubuwan sun riga sun cakuɗe sun yawa, ga kuma hali na rayuwa da ake ciki. Haka dai aka samu aka karatu, duk da ma mu kwana ma muke. Da first day abokin karatu na samu, saboda da in mutum bai samu abokin karatu ba gaskiya akwai matsala. Da first in muka tashi da sassafe da asuba mukan fara musaffa ne, kullum muna yin izu 20 da ni da abokina mu biyu da shi. Daga nan kuma in gari ya waye malami zai zo za mu ba shi hadda. Bayan mun ba da wannan haddar, to daga wannan lokacin kuma akwai muraja ta kara kenan. Mutum zai ɗau Qur'ani ya takara har zuwa ƙarfe 4. Karfe 4 tai kuma za a tattara gaba ɗaya makaranta a zuwa yi ƙari gaba ɗaya. Bayan wannan ƙarin kuma 5 tana yi za a tashi. To nan an tashi wannan 'yan mintuna daga wannan lokacin zuwa magariba shine mutum zai ɗan samu ya huta. Ana yin isha kuma mutum ƙara ɗora zai, daga nan kuma har asuba zaka dinga sa lokaci kana tashi. Gaskiya godiya baba da idan kusan kullum idan muka yi karatu insha Allah muna sa cikin addu'a saboda mun ji daɗi. A baya gaskiya babu karatu, amma da muka zo nan muka matsa kanmu gaskiya mun samu tala. Alhamdulillah, dan yanzu tilawa da izuwa musun bana fargaba mun zo na mu yi karatu da mutum Allah da kuma goma ma muna nema za mu samu. Da ba mun zo nan mun matsa kanmu ba gaskiya da ba za mu samu mu yi karatun a gida ba, saboda karatu ba yawa a gida. Mun ji daɗi sosai kuma muna saka da alkhairi da abubuwan da aka ɗauke mana nauyi sosai, duk da komai free ne. Muna godiya kuma Allah saka da alkhairi, kuma kullum muna masa addu'a. Su ma gaskiya muna musu fatan alkhairi sosai, suna ba da gudunmawa sosai. Inda malamin da yana da iyalai, yana da abubuwa, ma zai taso tun safiya har zuwa yamma, ba inda zai je, ba wani neman kuɗi zai je, saboda ya zai tabbatar da cewa ka samu karatu. Kaga ba ka da wanda yake sama da shi.
Ana Usaina Bashir Ɗan Yaro. Sannan matsayin da nake da shi a makarantar nan shine matsayina na prefect. A halin yanzu na haddace izu 56. Saura kaɗan ya rage mana izu 4 mahattama mu yi izu 60 insha Allah. Mun haddace shi kamar wata 11 za a ce, saboda yanzu wata ɗaya rage mu gama shi ragowar izu 4, amma dai ba za mu cinye wata ɗayan ba, za mu gama izu 4n. Muna masa godiya, Allah ya ji kansa da rahma, Allah ya haskaka kabarinsa, abin da ya bari na alkhairi ya Ubangiji ya kai ladan gare shi. Sa'annan muna miƙa godiyarmu ga malamanmu da suka tsaya tsayin daka wajen ganin wannan makaranta ta jajirce har ta kai wannan mataki. Gashi yanzu suna ƙoƙarin su yaye musu ƙara ɗiban wasu. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa musu a mizani.
Amina Munir Mai Sikeli. An sha ƙalubale sosai, don har kuka mun sha yi wajen ba da hadda in mun zo. Sosai akwai ƙalubale. Saboda in na tashi da safe, in na tashi kafin asuba bana koma, so nake in dage sosai in biya, kan in zo makaranta in ga ban iya ba. Shi nake zama in dage in yi, in yi, in yi har na samu ya zauna min sosai.